Huɗubar mu tana magana akan bashi da haɗarinsa akan ma'aikata. Wala Allah huɗubar ba za ta yi ma da yawa daɗi ba, amma su yi ma huɗubar adalci da abin da za ta faɗa. Bashi dai wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗe shi a littafi, har ma ana ganin ayar da ta fi kowace tsawo ita ce ta bashi. Amma kada ya zama da ruwa, kuma a bi ƙa'idojin da Allah ya faɗa, in an yi wannan an yi ibada. Amma mafi rinjayen basussukan da ma'aikata suke ci, wanda talautar da su kawai yake. Ba ina magana da ma'aikatan nan gidan kaɗai ba ne, ina magana ne da duk ma'aikatan gwamnati tun daga local government har zuwa federal government. Da yawa daga cikin ma'aikata, ban ce duka ba, wani ko sanin wanda ya ci bashin abunsa bai san shi ba. Ya buɗe wayarsa ne kawai ya danne danne sai aka ce masa gashi. Daga nan suka rinka zarar kuɗinsa iya yadda suke so. Wataƙila ya ɗau shekara 2, shekara 3 yana fama. Kuma sai ka zama mutum yana ɗaukan 200,000 ko 300, amma in an yi salary a wata, wala Allah, sai ka same shi ko da 15,000 ya rage a hannu, sai ta ya za a iya riƙe iyalansa, duk sun zare kuɗin. Ina san ana samu. In ka girgiza mun kai ka ce, "A'a," to akwai wanda abin ya same su, sun san haka. Wani yana ɗaukar 600,000 ma, amma watakila baya tsira da 50,000 saboda ƙarin ruwan bashin da ake. Bayan an talauta ka kuma ka zama bawa, kuma ga la'anar Ubangiji a kanka. Wannan shine ma babban hatsari, domin ka ci bashi da riba, Allah kuma ya hana ka. Ma'aikata, kuna yi ma kanku wani irin kirari. Kaji wani yana cewa albashi, idan ka cire al ɗin wai bashi. Musulunci ba haka yake ba. Ya sa ratib, abin da ake kira albashi, ko kuma wata kuɗi da ake cewa mablak. Mu abin da muka sani a musulunci, albashi ya kamata ya ishe ka har ma ka ajiye wani abu. Amma banda bashin masu shaguna a anguwa, wanda kake ci kake canza layi, da kuma wanda ka saka kanka bai zama wajibi ba, ka ɗora ma kanka, kawai ka ɗauki wayarka ka cika, sai ga alert ya shigo sun baka. Wala Allah su baka 200,000 ko 500. Cikin shekarun da za ka yi kana biya, in an yi lissafin kuɗin, to sai ka rena kanka. Kuma za ka dawo cewan ka zamanto saboda duk kuɗin yana tafiya wajensu, don watakila ma ba sai an shawarce ka ake cire kuɗin ba, watakila daga can gindin maganin suke zarewa, sun gama da kai. Suna zaune sun ɗaɗɗaura wuyansu da necktie, sun wanke takalmansu yana ƙyalli, suna shan Lipton, kai kuma ka zama bawa. Ka yi haƙuri, ni ma ba so na ba ne in gaya ma, amma wallahi dan in taimake ka kawai zan faɗa. Saboda ba yadda na iya. Domin na fahimci wasu ma'aikata hatta gidajensu yana nema ya gagare su riƙewa. Saboda mutum yana ɗaukan 300,000, ya dawo baya samun 50,000 a in an yi salary. Ya za a iya riƙe gidansa? Kuma mutanen nan sun zare kuɗin nan sun tafi. Kuma watakila ka karɓi kuɗin ne, wasu ma daga cikin ku har bashin kaza suke ci. Maye ne kai? Da dole sai ka ci naman kaza, kuma kazar ma ka ce mata biya biyu ko biya uku? Ka yi haƙuri wallahi, ba wai ina son in ɓata maka ba ne. Shi yasa na faɗi wasu manufofi na a ciki. Za ka ji manufofi na zo fassara huɗubar, abin da nake nufi da kai. Ba ina nufin wai kawai in yanke maka hulɗa ba ne kuma in sa ka cikin wahala, sai dai ina son in zama don ka zama ‘yantacce. Ubangiji ya haramta bashi da ruwa saboda ya ‘yantar da ‘yan adam a bayan ƙasa. Domin duk wanda ya ci bashi da ruwa ana ninka masa ne, to sai ya zama bawa a ƙarƙashin wanda ya ciyo bashi. Allah kuma baya son ka zama bawan wani. Saboda haka ya fi son cewa ka zama to bawansa. Albashi ba laifi ba ne. Ratib da ake biya ba laifi ba ne, shi ne. Ka yi aiki ne a biya ka. Na rantse da Allah, duk wanda ya yi da ikhlasi ya tsaya ma Allah, sai Allah ya sanya masa albarka. Babban abin da ake son ka tsare a aikin ka, amana da gaskiya.
Wallahi ita ne za ta sa maka albarka a cikin albashinka. Amma fa yau kuna gadara kun waye, kun yi karatun boko, kun zama ma'aikatan gwamnati, ga wasu can kuma sun fi ku wayo a sama, sun buɗe kamfanonin da baka san ma da shi ba, kawai sakawa suka yanar gizo, ba su san garin ko ba su san inda kake ba, kawai ba da information ɗinka cikakke ta yadda ba za ka kubuta ba a hannunsu. Sai ka cika waɗannan da BVN ɗinka da duk abin da ka sani da akawun ɗinka da salaranka, sun ga dama su binciki ma ma'aikatar ka su san komai, sannan su yaddar maka sai su tura ma. Kuma wallahi sai an yi ninkin watakila baninkiya. Kuma ka zo da kanka, wata bala'i da za ta same ka shine alkawarin da kai na tsare aikin ka, sai ka ga baka samun albashi, to na me ma sai ka cika amanar aikin, ba za ka zo akan lokaci ba, ba za kuma ka yi aikin ba, saboda kana ganin ma kamar aikin banza kake a yanzu, kuma kai ka saka kanka. Da za ka yarda ka bi Allah, da ya fi maka sauki. Da yawa daga cikin ku sun zama bayin wasu. Ina faɗan wannan bi kulli saraha, ban ce dukkan ma'aikata ba, amma da yawa wallahi daga cikin ku wasu sun zama bayin wasu ne. Suna aiki ne ana zare kuɗin, kuma sai ka ɗau shekara da shekaru baka biya ba, kuma kana fama da wahala. Kana iya gaya mun duk abin da ka ga dama ka gaya mun, ka ce to kawai shi me yake mana? Ba ni ba na ma komai, amma abin da nake maka shine ina son ka tafi aljanna, ko ba na son Allah ya tsine ma, ban son ka shiga la'ana, ka shiga la'ana kuma ka mutu da talauci, ka shiga la'ana kuma kuɗinka ba sa iya shigowa gurinka. Wace irin asara ce wannan? Duk da cewa ni gardi ne, karatun arabiya ce kawai dai, na ga watakila ban iya turanci ban iya boko ba, amma na san cewa waɗanda suka iya boko sun sha kanka. Wallahi sun taro ka, sun gano ka, kuma sun matse ka, kuma sun makare ka, kuma suna cajar ka yadda suka ga dama. Kuma in za mu ba da fili yanzu mutane su fara magana, akwai wanda na san zai ce in an kasa albashinsa kashi 10 baya ɗaukan ɗaya. Wallahi baya ɗaukan ɗaya, ɗaya baya shiga hannunsa, kashi 9 yana tafiya wajen su ne. Suna can suna inuwa, suna son eshi, suna shan Lipton, suna cin haram, ba ruwansu. Haramun ne. Bi kulli saraha haramun suke ci. Ba wani magana kwane-kwane a ciki. Kai kuma da kai tsinuwar Ubangiji ne take kanka. Kuma Allah ya ce ma yana jiran ka za ku yaƙi, domin ka ci bashi da riba. Dole ne in gaya maka. Wannan hudubar ban taɓa yin irin ta ba sai a nan. Kuma ba kai kaɗai ba, duk ma'aikatan da suke ƙasar nan wanda yake shiga irin wannan harkar, to in ya samu ya kubuta ya tsira daga hannunsu kar ya sake yi, kuma ya rubuta ya ajiye, in bai sake yi ba wallahi sai ya ga albarkar kuɗinsa. Ya rubuta ya ajiye, ko bayan raina sai ya ce ya ga albarkar kuɗinsa. Ka rubuta ka ajiye, in dai ka samu ka kubuta yanzu a hannunsu aka gama wannan, to kar ka sake shiga da sunan za ka yi wannan. Man taraka shay'an lillah awwada Allahu khairan minhu. Ka rubuta yau ka ajiye, ka ce malam ya faɗa, annabi ya ce duk wanda ya bar wani abu dan Allah sai Allah ya canza masa abin da ya fi alheri. Na rantse da Allah ba kafara, sai ka ga albashinka ya fi yanzu albarka, kuma sai ka ga rayuwarka ta fi ta yanzu sauki. Ka rubuta ka ajiye in kana son ka karyata ni, ko bayan raina in dai baka ga hakan ba ka fito ka ce ƙarya nake, na tafi lahira. Ina baka wannan assurance don Ubangiji ne yake wannan magana da shi da manzansa. Amma wannan hanyar da ka ɗauka, na rantse da Allah kunci za ka yi ta samu a rayuwa, kuma ba za ka fita ba. Kuma daga ƙarshe amanar aikin ma ba za ka iya cika ce ta ba, domin za ka ga kawai wahalar banza kake sha. Saboda ka yi ma kanka faɗa. Annabi ya riga ya ma faɗa tun baya ba, Allah ya riga ya maka faɗa tun baya ba, baka ji bare. Mu kuma ƴan ai isar ne, mun isar. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halatta halal. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta haram. Ya sanya wasu al'amura masu rikitarwa da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Wanda ya afka cikin abubuwan da suke rikitarwa ya afka cikin haram. Muna shaidawa lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda ya ce, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, ku bar cin riba, ku bar bashi da ruwa in kuna da imani da Allah. Allah ya ce in ba ku bar cin bashi da ruwa ba, To ina sanar da ku akwai yaƙi da ku da tsakaninku da manzon Allah. Idan kuka tuba, kuɗin ku naku ne, in ji Allah, ba zan zalunce ku in ce ku zubar da su ba, kada kuma ku zalunce ni ku sake komawa ga wannan aikin. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa, wanda ya ce zamani zai zo akan mutane kowa sai ya ci riba, zai ci bashi da ruwa. Sai sahabbai suka ce, ya manzan Allah, mutane dukkan su gaba ɗaya? Manzan Allah ya ce, a'a, wanda bai ci ba ma daga cikinsu, to ƙurar wannan abin sai ta shafe shi. Shi bai karɓa ba, amma ƙurar sai ta shafe shi. Ka ci wancan bashin, ana bin ka wani bashi a nan, ka kasa biyan wancan, ƙurar ta shafe shi ko bata shafe shi ba? Ta shafe shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Ya ku bayin Allah, kallo da nazari zuwa ga cin bashi da ruwa da bala'in da ke cikinsa da irin sakamakon da yake fitarwa na fushin Allah akan wanda ya aikata, da ɓacin halayyar mutane da suka zama ba su da amana, ba sa iya tsare amana, da rayuwarsu ta gurɓace ta zamanto cikin wahala. Don haka muka ga ya kamata a yi wannan bayani a bisa wannan hatsari da al'umma take fuskanta cikin ‘yan wasu abubuwa masu zuwa. Ya kai ɗan uwana ma'aikacin gwamnati mai girma, Allah ya tsare ni wai manufata ya zamanto cewa ina son in lalata harkar ka ne ko ta aikinka, ko kaɗan ba ita ce manufata ba. Allah ya tsare ni a ce manufata ina son wai in tsinke maka duk wani jin daɗi, ba shi nake nufi ba. Allah ya tsare ni a ce wai manufata ina nufin cewa ka zamanto ba mai ci gaba ba. Babbar manufata shine ina son in yanke ko in haɗa ka da soyayyar Allah da ƙaunar da Ubangiji yake maka. Babbar manufata ta biyu ita ce cewa ka kasance mabuwayi, mai ji da kansa, mai karamci, wanda ba shi baibaye shi bawa ne, ba shi da jin wani abu. Ka zamanto mabuwayi mai ‘yanci, wadatacce daga barin mutane, kamar yadda ya zo daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Jibrilu ya zo, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, ya Muhammad, ka sani ɗaukakar mumini tsayuwarsa cikin dare, buwayarsa ko da ji shi shi ne ba tare da ya karɓi kaskanci daga wajen kowa ba, shine ya wadatu daga barin cin bashin mutane da ruwa. Hakim ya fitar da wannan hadisi. Manufata shine bana nufin wulaƙantar da dukiyar mutane da suke nema. Manufata shine ina son ka zamanto soyayye a gurin Allah, abun so kuma abun so a wurin mutane. Kamar yadda Annabi ya ce, ka nisanci abin da ke hannun mutane sai mutane su soka. Manufata shine in kuɓutar da addininka kuma in kuɓutar da kai a wannan rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. Manufata shine in fitar da kai daga ƙasƙancin bauta a ƙarƙashin wasu mutane da suke ci da guminka. Manufata shine ka kasance ɗa ba bawa ba a wajen mutane ko a wajen waɗanda ka ci bashinsu. Manufata shine Ubangiji ya ɗaukaka darajarka. Manufata ina son ka gamu da Allah baka da ha'inci, baka da zunubi, baka da la'ana, baka da tsinuwa, baka da koruwa daga rahamar Ubangiji. Manufata shine ina nufin Allah ya kiyaye maka dukkan kyawawan ayyukanka da ka aikata su amfane ka. Amma idan kana cin bashi da ruwa, sallolinka da wuya su amfane ka. Manufata shine ina nufin ka da ka shige cikin gidan aljanna da izinin Allah. Manufata shine ina son ka kuɓuta daga azabar Allah gobe kiyama. Ya ku ma'aikata da sauran masu ba da bashi da ruwa, da waɗanda suke cin bashi da ruwa, ku masu cin bashi yawanci akwai abin da ya sabbaba muku afkawa cikin waɗannan abubuwa. Abu na farko shine raunin imani da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin imani na gaskiya yana cika zuciyar mai shi da gamsuwa da abin da Allah ya raba ya bashi. Kuma yana jin tsoron fushin Ubangiji kada ya afka a kansa. Shi yasa Allah ya ce wanda duk ya imani da Allah to ya shiryar da zuciyarsa.
Idan zuciyar bawa ta wofantu daga barin imani, to shikenan rashin imani sai ya ingiza shi ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar haram, a buɗe masa ƙofar haram kuma ya shiga, ya saka kansa cikin haram ba tare da jin girman laifin ba, ba tare kuma da ƙyamar wannan abun ba, har ma za ka ga wani ƙoƙarin gyara wannan aikin yake bayan Allah ya haramta shi. Abu na biyu da yake ingiza mutane zuwa cin wannan abubuwa na al'amura, rashin raunin yaƙini. Ba ka da yaƙini da rabon da Allah tabaraka wa ta'ala ya raba ya baka. Shi ko rabon Allah adalci ne. Allah shi ne ya halitta ya daidaita, Allah kuma shi ya ƙaddara ya shiryar, Allah kuma shi ya raba komai da hikimarsa da ƙaddarawarsa, kamar yadda ya faɗa, ya ce mu ne muka raba rayuwa a tsakaninku a wannan rayuwar duniyar. Sannan annabi yake cewa arziki na ɗan adam kwaɗayin mai kwaɗayin ya jawo shi sai ya zo baya zuwa. Hanawar mai ƙin kuma kada ya yi arziki baya hana arzikin zuwa. Balma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa a cikin sama ne arzikinku yake da abin da aka yi muku alkawari na azaba. Allah ya ce na rantse da Ubangijin sammai da ƙasai, mutuwa za ta riske ku kamar yadda kuke furucin magana. Dan Mas'udu yake cewa Allah ya yarda da shi, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ya ku mutane a cikin huɗubarsa, ya ce babu wani abu da zai kusanta ku zuwa ga aljanna ya nesanta ku daga barin wuta sai da na umurce ku da shi. Babu kuma wani abu da zai kusanta ku zuwa wuta ya nesanta ku da aljanna face sai da na hana ku wannan abu. Ya ce Jibrilu ya yi busa a cikin raina, ya ce al'amarin yadda yake babu wata rai da za ta bar wannan duniya sai ta cika arzikinta. Don haka manzo Allah ce ku ji tsoron Allah, ku nemi kuɗi ta hanyar da ta dace. Kada jinkirin zuwa arzikinka ya ɗauke ka ka je ka ci bashi da haram. Ka ɗora ma kanka abin da ba za ka iya ba, ka jawo ma kanka zunubi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nesanta ka daga rahamarsa. Yake cewa ba a samun abin da ke gurin Allah sai da yi masa da'a. Hadisi daga Aba Darda'i yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle arziki yana neman bawa kamar yadda ajali ke neman bawa. Lalle fa ku sani daga cikin abin da yake ingiza ɗan adam sai ya ci wannan bashi na biyu, na uku, shine gaggawar sai ya yi arziki, kuma ƙarancin haƙuri da halin da yake ciki. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiryar da mu yake cewa ku yi haƙuri kuma ku yi yaƙini da alƙawarin Allah Ubangijin talikai. Hadisi daga Jabir ɗan Abdullah yake cewa manzon Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki, babu wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta, ko da arzikin ya yi jinkiri kuma sai ya zo ya same ku. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman ku, ku riƙi abin da Allah ya halatta, amma ku bar abin da Allah ya haramta. Na huɗu daga cikin abin da ke ingiza mutane sai sun ciyo bashin da bai dace da su ba, shine son rayuwa ta ado da bincike a son cikar kamala. Mutum ya ci bashi ya sai mota ba dole ba ne. Mutum ya ci bashi ya sai mashin. Mutum ya ci bashi ya ci kaza. Mutum ya ci bashi ya hau mashin. Mutum ya ci bashi ya sai gida. Ya ci bashi ya sai mota. Ya ci bashi ya sai sutura, kuma yana da abin da zai sa. Da yawa ire-iren waɗannan abubuwa sun ingiza wasu ma'aikata wajen cin bashi da ruwa. Suka kuma dawo suna nadama sun zama bayin wasu a lokacin da ake zabtare kusan kashi 2 bisa 3 na albashinsu. Wannan ya ingiza su zuwa ga cin riba, ya ingiza su ga yin mu'amala da riba ba tare da tunanin mummunan ƙarshe da za su samu ba, ba tare kuma da jin tsoron azabar Allah ba gobe kiyama. Amr ibn Shu'aib ya karɓo hadisi daga babansa, babansa ya karɓa daga kakan shi yana cewa ku ci ku sha ya ku bayin Allah, ku yi sadaka, Ba tare da barna ba, ba tare da girman kai ba. Allah yana so idan ya azurta ka ya ga gurbin ni'ima a kanka. Amma bashi wani abu ne wanda kake samar ma kanka da musifu da bala'o'i wanda ba su zamanto tilas ba. Gurabe da munanan irin waɗannan basussuka suke samarwa a jikin ɗan adam ko a rayuwarsa. Bashi da ruwa bala'i ne mai yawan gaske. Mu'amala da irin waɗannan suna jawo sharri mai yaɗuwa. Wani ma zai ci bashin sai bayan ya mutu dangi su yi fama wajen biya. Kuma lokacin da yake da rai ba a ma gurbin ga bashin ba a kansa, innama kawai ya ciwo kuma ya lalace. Ɗaya daga cikin musifar da za ta sama maka cikin irin waɗannan bashi shine ma'abocin yin wannan aiki da yake cin bashi da ruwa, Allah ya kore shi daga cikin rahamarsa. Kuma Allah ya ba da sanarwa ya ce a gaya maka ina da yaƙi ranar da duk ka zo gurina. Wannan ko ya bayyana cikin faɗin Allah da ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku bar dukkan abin da ya rage na daga bashi da ruwa, idan dai kuna da imani da Allah. In ba ku yi hakan ba, to ina sanar da ku akwai yaƙi tsakanina da ku, kuma akwai yaƙi tsakaninku da manzon Allah. Abu na biyu da za ka samu a illa shi ne masu cin irin wannan bashi da ruwa na ma'aikata yana shafe albarkar albashi, yana kuma tafiyar da kuɗin da ka karɓa na albashi, kamar yadda Allah ƙarara ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce ina shafe wannan abin da ka karɓo, ina shafe masa albarka, kuma ma gaya maka ba na son ka dan kai mai yawan kafirci ne kuma kana da yawan aikin zunubi. Allah yana so ya danganta ma mai yin wannan aiki da kafirci, shi yasa ya ce baya son wani dukkan mai yawan kafirci, mai yawan irin karɓan waɗannan abubuwa, mai yawan zunubai. Hadisin ɗan Mas'udu yana cewa ɗaya daga cikin ku ba zai yawanta cin irin wannan bashin ba, illa ƙarshensa sai ya dawo ga ƙasƙancin ƙarancin abin da zai shiga hannunsa. Tun ba a haife ni ba, tun ba a haife ka ba, manzo Allah ya wannan hadisin ya ce duk wanda ya yawaita karɓan irin wannan bashin to arzikinsa kullum baya yake yi. Kuma wasu ku sun tabbatar da haka, ba sa iya samun 1/3 salarinsu. To kai haƙuri mana. Abu na uku da zai same ka shine la'ana za ta sauka a kanka daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa hadisin Jabir, Allah ya tsine ma wanda ya ci bashi da ruwa da wanda ya bayar da bashi da ruwa. Haka nan wanda ya ciyar shi ma an tsine masa. Haka nan idan ka rubuta, kai da kai rubutun an tsine ma albarka. To galibi ma yanzu wasu ba ma rubutu ba ma gayyato mai rubutu ake ba, a wayarsa yake cin bashin, shi da kansa yake rubutun, ya ci kuma ya rubuta, la'ana biyu kenan. Ya kuma ba da shaida da kansa, la'ana uku kenan. Kai da ka zo ka ba da rubutu ko kai shaida a kai, manzon Allah ya ce da kai da wanda ya karɓi bashin da wanda ya bayar duk ɗaya kuke cikin zunubi. Wannan ya bayyana cikin hadisin manzon, cikin ayar Alqur'ani a bayyane, cikin hadisin manzon Allah a bayyane, da kuma haramcin da Allah ya a cikin littafi. Shaida akan wannan haramun ne, taimakawa akan wannan koda da kalma ce barna ce. Abu na huɗu da zai same ka shine wannan cin bashi da ma'aikata suke aikatawa suke ci yana jawo ma al'umma raunin ci gaba a cikinta, domin dukkan ma'aikata galibinsu sun dawo bayi a ƙarƙashin wasu mutane. Sannan ƙasƙanci ya same su da wulaƙantuwa, sha'aninsu ya zamanto baya iya girma. Maƙiyansu ne suka shirya musu waɗannan abubuwa, suka shirya musu kuma suka samu taslidi a kansu. Shi yasa banzan Allah ya ce idan kuka ɗauki irin waɗannan abubuwa, kuka yarda da irin waɗannan abubuwa kuma kuka karɓe su, to manzon Allah ya ce Allah zai sallada muku kaskanci kuma ba zai cire shi ba har sai kun koma zuwa ga addini. Abu na biyar, ya ishe ka uquba kuma ya ishe ka abin lura, kai da kanka kai ma kanka faɗa. Kana karɓan 200,000, yanzu ka dawo kana karɓan 20,000 watakila, sauran kuɗin duk sun tafi a wajen waɗancan mutane. Anya baka ƙasƙantar da kanka ba? Anya baka tozarta kanka ba? Sannan kuma banda wannan tozarcin da kai, Allah ya maka a wa'adin tabbatuwa a cikin wutar jahannama.
Sai dai idan ka tuba. Allah ya faɗa yana cewa na halatta saye da sayarwa, amma na haramta cin bashi da ruwa. Duk wanda wa'azi ya zo masa ya hannu, to shikenan, abin da ya a baya mun yafe, al'amarinsa kuma yana ga Allah. Wanda ko ya sake zuwa ya ci gaba, Allah ya ce waɗannan su ne ‘yan wuta kuma sun dawwama a cikin wutar. Abu na shida, irin waɗannan abubuwa yana ƙara yaɗuwar zaman banza a cikin al'umma. Domin hatta shi kansa ma'aikacin da ya ci irin wannan bashin zai ga aikin ma da yake kamar aikin banza yake. Dan ya ci awa ɗaya bai zo gurin aikinsa ba, yana ga kamar bai yi laifi ba, saboda ai yana ganin ma ba wai wani abu ba ne, nawa ma yake samu, amma kai ka saka kanka ai. Kuma sai Allah ya tambaye ka wancan lokacin da ka cinye na aikin baka zo ba. Saboda haka dole ya zamanto cewa zai yaɗu ya saka zaman banza a cikin al'umma. Kuma musulunci ya toshe zaman banza, ya ce bai yadda ba. Shi yasa manzon Allah ya ce idan alkiyama ta kusanto ɗayan ku, ga ta nan yana kallon ta tana zuwa, a hannunsa akwai itacen da zai dasa, to ya dasa, ko da ko ba zai ci amfaninsa ba, amma ya yi aikin da ake so yi. Masu ba da bashi da ruwa, matsalarsu shi ne suna sa kayan al'umma ko rayuwar al'umma ta zamanto mai tsada, domin suna ba su bashi ne da ninkin ba ninkiya, ta yadda za su rinka ƙwace abin da suke samu, su kuma rayuwarsu tana shiga cikin tsada. Sannan amfanin bashin da suka ci kuma ya wofantu, ba za su iya amfanuwa da shi ba. Dama ai manzon Allah ya ce mafi sharrin abin da zaka aikata da hannunka shine ka ci bashi da ruwa. Mai hankali dai shine wanda ya wa'azantu da waninsa. Taɓaɓɓe ku shine wanda aka rubuta masa taɓewa tun yana cikin uwarsa. Don haka kai ma kanka faɗa da kanka. Abu na bakwai da zai same ka shine hasada da ƙiyayya. Za ka yi ta tsine ma waɗancan mutanen da suka baka bashin, kai ta la'antar su, kuma la'antar kanka za ta dawo. Dama su la'anannu ne, ba sai ka la'anci la'ananne ba, kai ne yanzu ka shigo da kanka. To da in kai la'ana, gidanka za ta sake dawowa. Domin sun sa rayuwarka ta zamanto mai tsada, talauci ya baibaye ka a yanzu. Gashi kana aiki a rubuce dai 300,000 kake ɗauka, amma a hannunka 20,000 ko 30,000. Ina za ka je da wannan rayuwa? Saboda haka za ka ga rayuwa ta yi tsada. Daga nan abin da za ka ɗauka shi ne kai ta tsine musu albarka, tsinuwar kuma tana dawowa kanka. Shi yasa Aba Hurairah ya rawaito hadisi daga manzon Allah yake cewa na hane ku da mummunan zato, domin dukkan waɗanda suka ci bashin gani suke kamar za su haye, wannan zaton ya tura su, ba za su haye ba. Shi zato maƙaryacin zance ne, ƙarya yake maka, ba gaskiya yake gaya maka ba. Yace kada ku yi ƙyashi ma junanku, kuma kada ku yi hasada ma junanku, kuma ku daina ƙiyayyar junanku, kuma ku daina yaudarar junanku, ku zamanto bayan Allah ƴan uwa. Ku yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda Allah ya umurce ku cikin littafinsa. Yana cewa Allah da manzansa suna salati, Allah da mala'iku suna salati ga manzo. Ya ku masu imani, ku yi wa manzon Allah salati. Allah ka yi tsira a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Ka yarda da halifofinsa guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai tare da mu ya Allah, da afuwarka da karamcinka da ihsaninka, ya mafi tausayi masu tausayi. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka sanya wannan gari ya zamanto mai albarka. Allah ka kasance ga musulmai masu rauni a ko'ina suke, ka taimake su ya Allah. Allah ka zamanto mai taimaka musu, mai ƙarfafa su, mai taimaka musu ya Allah. Allah suna jin yunwa, ka ciyar da su. Allah ba su da sutura, wato ƙafafuwansu ba takalma, sa musu takalmi da sutura ya Allah. Allah suna cikin tsiraici, suturta su ya Allah. Allah an zalunce su, ka taimake su. Ya Allah mai saukar da littafi, mai tafiyar da gajimare a sama, mai rusa abokan gaba maƙiya, ka rusa su ya Allah. Ya mabuwayi, ya mai ƙarfi, kai mai iko ne akan komai. Allah muna roƙonka shiryarka ya Allah. Muna roƙonka ka sanya zukatanmu masu tsoronka ya Allah. Ka sanya mu zamanto kammalallun mutane ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka wadata mu da wadatar zuci da zahiri ya Allah, ta hanyar halal. Allah muna roƙonka aljanna, muna neman tsari daga wuta. Allah ka kyautata wannan addini namu wanda ya zamanto shine cikakken al'amarinmu.
Ka kyautata duniyar mu ya Allah, wanda a cikinta muke rayuwa. Ka kyautata lahirar mu ya Allah, domin ita ne makomar mu. Ka sanya mutuwa ta zamanto ƙari ya Allah, ka sanya rayuwa ta zamanto ƙari daga aikin alhairan mu ya Allah. Ka sanya mutuwa ta zame mana hutu ya Allah daga dukkan wani sharri, ya Ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ka buɗe mana ƙofofin alhairai, ka cika su cif cif ya Allah a kanmu, ka game su a kanmu ya Allah, farkonsu da ƙarshensu, bayyanannunsu da ɓoyayyunsu. Muna roƙonka girman daraja ya Allah maɗaukakiya a cikin gidan aljanna. Allah, ka taimaka mana kada ka yi taimako a kanmu. Allah, ka taimake mu kada ka taimaka a kanmu ya Allah. Allah, ka shirya a gare mu, kai mana shiri kada ka sa shiri a kanmu ya Allah. Allah, ka fore mana shiriya mai sauƙi ya Allah. Allah, ka taimake mu akan wanda ya zalunce mu. Allah, ka sanya mu gare ka masu ambatonka da yawa. Allah, ka sanya mu masu gode maka da yawa. Allah, ka sanya mu zamanto masu kaskantar da kai gare ka. Allah, ka sanya mu masu komar da al'amarin mu ne zuwa gare ka, masu komawa gare ka ya Allah. Allah, ka karɓi tuban mu ya Allah. Allah, ka wanke mana zunuban mu ya Allah. Allah, ka tabbatar da hujjojin mu ya Allah. Harsunan mu ka tabbatar da su akan gaskiya ya Allah. Munafurcin zukatan mu Allah ka cire su ya Allah, ka sanya mana haske ciki ya Allah. Allah, ka gafarta mana akan abin da muka gabatar da abin da muka yi jinkiri ya Allah. Abin da muka sani da abin da muka ɓoye ya Allah. Kai ne mafi sani da halayyar mu ya Allah. Kai ne na farko kuma kai ne na ƙarshe ya Allah. Babu wani abin bautawa da gaskiya ya Allah. Kai ne afuwa ya Allah, muna roƙon afuwarka da yafiyarka ya Allah da gafararka ya Allah. Ubangiji, ka ji kan mamatan mu ya Allah. Ubangiji, ka ji kan mamatan mu ya Allah. Allah, ka ji kan mamatan mu ya Allah. Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu ya Allah. Allah, ka jibinci al'amarin mu ya Allah. Ya Ubangijin talikai, Allah, muna neman tsari kada ni'imarka ta gushe daga barin mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka kada ka juyar da lafiyar mu ta dawo rashin lafiya. Ubangiji, ka ba mu lafiya ya Allah. Allah, muna roƙonka tsari daga fushinka ya Allah, daga dukkan wani abin da zai zamanto fushi a gare mu daga wajenka ya Allah. Ubangiji, ka saukar mana da dukkan alhairai ya Allah. Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha ta Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.